Wani ɗaya daga cikin follower na ya tambaye ni cewa ya zai ce ma zai iya cewa ya yi saki uku ko ya saki matan shi saki uku a Turanci, ya zai faɗa. To da farko, saki a Turanci ana kiran shi da wannan kalman divorce. Kun gane? Divorce yana nufin saki, saki da ainihin Hausa. So definitely a Musulunce idan mutum da ya saki matan shi, dama yakan faɗa ne sau uku ainihi. A talaq ake kiran shi ko? Talaq ko? Q ne a nan. So talaq yana nufin saki. Kuma saki yana nufin abin da za ka faɗa ne sau uku. Shine in kana so saki uku, bare ba ka ce ka saki matanka saki uku direct ba. Yana nufin sai ka maimaita shi ne, ina ga ko sau uku. Shine dai a alter maganan za ka yi sau uku. Misali yanzu idan direct words, direct sentence ɗin da mutum yake so ya faɗa cewa ya saki matan shi, definitely dai cewa "I divorce you." Wannan just phrase ɗin I divorce dai nuni cewa "I divorce you" yana nufin na sake ki, na sake ki. Zai faɗa so three times, zai alter wannan abun domin ya tabbatar da cewa ya sake ta completely. Kun gane ko? So abin da kawai dai shine "I divorce you", wato yana nufin na sake ki. Kun fahimta abin da nake nufi? Faɗan da dai sau uku shine kawai yake nufin saki uku. Zai faɗi wannan kalman sau uku kawai ko ya rubuta shi sau uku ina ga. So Allah ya taimake mu. A dai kiyaye, na gode, sai mu haɗu a wani bidiyo na gaba.